Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke gayyato masu ruwa da tsaki mu kuma tattauna maudu'ai daban-daban waɗanda suke da tasiri da kuma alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Mu kuma ba su dama domin shimfiɗa, sharhi ko kuma fashin baƙi akan ilmantar da al'umma da faɗakar da su akan yadda su suke hange al'amuran, kila akasin yadda al'umma ke tunani ko kuma suke hange. Muna nan dai cikin shirarwanmu na musamman na goron sallah da muke yi, kuma na tattauna al'amuran da suka jibanci sha'anin ta yadda gwamnati da kuma turka-turkar harkokin siyasa. Yau ma muna karɓar ɗaya daga cikin 'ya'yan gidan siyasar Distinguished Senator Kabiru Garba Marafa, kuma ɗaya daga cikin jigo a tafiyar siyasar Abdulaziz Yari Abubakar, Nura Ola Tsafe, yana a nan ɗakin, kuma za mu tattauna kacokam akan al'amuran yau da kullum wanda suka jibanci sha'anin turka-turkar siyasar jihar Zamfara. Kuma za mu yi bibiya akan kalaman wasu daga cikin magoya bayan gwamnati waɗanda suka yi amfani da su suka jefi masu gidajensu, musamman cikin shirarwanmu da muka yi a watan azumi. Allah bai ba su dama suka yi waiwaye ba domin wannan sharhin, sai yanzu suka ga ya dace a ce sun walwale wasu daga cikin bayanai, zarge-zarge ko kuma jiwa wadda suka yi ma masu gidajen siyasa su, musamman Distinguished Senator Marafa da shi Abdulaziz Yari Abubakar. Alhaji Nura, muna maka barka da shigowa, ba baƙo kake ba a wannan shirin.
Na'am, jama'ar jihar Zamfara, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sunana Anas Sani Anka, ni zan je akala wannan shirin tare da abokin gabatarwa ta Abdul Balarabe, ko ba tare da bata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. Bismillah.
Ranka yanzu da wace ka zo a tashar mu a yau?
So alhamdulillah, Haji Abdul, na zo tashar Thunder Blower ba wannan ba ne na farko. Mukan shigo akai-akai domin mu waye ma mutane kai bisa ga tafiyar jagororinmu, a mai girma jagoranmu Abdulaziz Yari Abubakar da mai gidana a siyasa Sanata Kabiru Garba Marafa. Daga farko, kamar koyaushe idan muka zo mukan yi bayanin abin da ya dami al'ummarmu, inda muka fito da kuma inda muke. Akwai abubuwa da suke ta faruwa daga lokacin da muka yi hira har zuwa yanzu, more especially na tsaro, wanda muke nema mu jajanta ma 'ya'yan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe inda na fito, bisa ga ibtila'in da muka dinga samu cikin azumi har ya zuwa yanzu. So muna jajanta ma jama'a ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe da jihar Zamfara baki ɗaya. Sannan kuma muna ma dukkanin al'ummar musulmi barka da sallah da ganin wucewar watan Ramadan lafiya, da fatan Allah ka sa muna cikin 'yantattun bayan shi wa'anda Allah ya karɓi ibadar mu, da fatar muna ma kowa barka da sallah.
To yanzu mu shiga cikin tattaunawa mu kai tsaye. Ka saurari kalaman campaign director na Sanata Lawal Hassan Anka, wato Murtala Isiyaka Jangebe.
Na'am.
Kuma ka ji kalaman da ya zargi ko kuma ya jefi mai gidanku Sanata Kabiru Garba Marafa da su lokacin da yake yunkurin maidawa Bello Baƙi Maradun martani akan kalubalantar su da ya na cewa a ikirarin da suka yi na raba abinci kimanin na naira miliyan 200 ga al'ummar mazaɓar Zamfara ta Yamma magana ce ta ƙanzon kurege ko kuma labari shafa shuni. To shi kuma da ya tashi mai da raddin sai ya tsallake Bello, sai ya faɗa ma mai gidanku gaba ɗaya cewa tarbiyyar siyasa, irin kalar tarbiyyar siyasar da Marafa ya koya ma Bello, so ba a yi mamaki ba in ya musu wannan. Ya kuka ji wa'annan kalaman?
To daga farko shi Murtala ya bani mamaki irin maganganun da ya zo ya yi, saboda what I thought zai amfani da ilimin shi da wayewar shi ya yi maida ma Honorable Bello Baƙyasuwa martani bisa ga abubuwan da ya faɗi kan mai gidan shi.
Tunda bai ma taɓi.
Saboda ai zone ɗin su guda, siyasar wurin su guda.
Matsayin shi na ɗan
Yawwa, bai ɗauko maganar wani ko Marafa ko wani suka ba ko wani abu, amma abin da ya ɗauki Murtala, ka hito irin gidan da ya hito da darajar da yake, kana haɗin kalamai na ɓatanci ga jagoran, wanda mu abin da mun ka ɗauka ya haɗo ta magana cewa Marafa ya haɗi ma Abdulaziz kaza, ya haɗi ma Abdulaziz kaza.
So ni abin da na ɗauka a siyasa ba shi ne ka zo kana cewa wane ya faɗi kaza ba, wane ya faɗi kaza. In zai faɗi wannan, Sanata Ahmed Sani Yariman Bakura ya faɗi magana mai muni akan Gwamna Bello Matawallen Maradun, wadda ina musulmi, kana musulmi, yana musulmi, ya aza kuɗi ya ce in akwai inda ya taɓa ganin Bello, wanda ya taɓa ganin Bello Matawalle na sallah.
Shi Yarima.
Shi Yarima, ai the record is there. Amma yau ga su tare. Ita ni siyasa abin da na ɗauke ta, su giwaye in suna faɗa, so don sun haɗu wani abu tsakaninsu is normal. Ni abin da na ɗauka kenan, gobe jibi za ka iya ganin su tare. Abin da na ɗauka, abin da ya zo sai ya kare, ya kwaɗi abubuwan da Lauli Ɗan Iya ya yi na ci gaba.
Wanda zai ƙaryata kalaman.
Wanda zai ƙaryata kalaman ba kyasuwa. Ni ban da wani personal grudges da Lauli Ɗan Iya. Hasali yayana ne, dan ya yi aiki ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe, mana mutunta juna da shi. Mahaifina Ben yana sakataren local government, sun yi aiki local government tare. Lawali Ɗan Iya har gidan da yana zuwa, yanzu haka muna da good rapport tsakanina da shi. So ni zan aje Lawali Ɗan Iya gihi, amma zan ɗauko baban Lawali Ɗan Iya, shi mai girma gwamna. A ya soke mai girma Sanata Kabiru Garba Marafa da cewa makareci ne ko ɗan hassada ne. Yanzu jama'ar jihar Zamfara da ke sauraron mu, akwai inda za su kawo magana guda wadda Sanata Kabiru Garba Marafa ya ƙarya? Amma yanzu ni a wayata, a rekod da muke da shi, ƙarya ta kusan 40 da wani abu wadda mai girma gwamna ya bai cika ba. Shi ne Ƙarya wanda ya ce mai gidan na ƙarya, shi ma mai gidan shi ƙarya yake yi.
alƙawali wanda ya cika ba.
Duk Zamfara ba maƙaryaci irin Bello Matawallen Maradun. Ni na faɗi, ni Alhaji Nura.
Kyautata kalamai gwamna ne.
Ah, ai shi ya ware ɓata kalamai. Mai gida ai bai yi mai gida ba. Sannan duk Zamfara muke, dukkan mu nan Zamfara muke, ba mu ji tsoron kowa sai Allah. Shi ya ware sukan mai gida na Sanata Kabiru Garba Marafa da ce mai maƙaryaci. To yanzu zan ba shi misali, kwana-kwanan nan ko kwana 30 ba a yi ba zuwa 40, ƙaryar da gwamna ya yi, ya ce zai ci da mutane runwa masallatan hamsu salawatu, aƙalla mutum miliyan 3.
To ba a yi ba.
To ni dai wallahi dai ban je ko ina ba Zamfara kwana 30 azumi ina tsahi.
Kana cikin zahi.
Sai in zai zo Gusau ƙila ɗan wani abu ko wani abu, amma dai tsaye.
Kaka shan ruwa.
Wallahi billahi na yi rantsuwa ban ga runhar da aka ciyar ba.
Subhanallah.
Wallahi billahi ban ga masallacin juma'ar da aka ciyar ba. Kuma suna ji na, akwai 'yan Tsahe, shi Murtala Jangebe ya saurare ne ya ji, kaga kowa ga ƙarya ce da rashin kyautata ma al'umma. Mu muna da ita rubuce, lokaci zai yi wanda za mu zo mu haɗu, an ce za a yi kaza ba a yi ba, an ce za a yi kaza ba a yi ba. Ni kuma na ƙalubalance shi ya kawo wuri guda inda Sanata Marafa ya kwaɗi wata magana wadda aka ce ƙarya ce. Al'ummar jihar Zamfara suka ƙaryata shi, suka ce ba gaskiya ba ne. Amma magana ta wai suka, wai ya ce ma jagoran mu kaza ko ya ce kaza, shi gwamna Bello Matawalle ni abda ce mai riba ba. The record is there, the video is there, the audio is there, everything is there. So ni abin da nake kira gare su, in sun zo suka, su yi suka mai ma'ana, su yi suka wadda in talakan jihar Zamfara ji da masu sauraron mu na waje, saboda Thunder Blower ta bunƙasa kusan duk duniya yanzu, duk jihar da kaje zaka ga ana sauraron Thunder Blower. Kusan duk matasan mu, kowa duk wanda ya san abin da yake yana sauraron Thunder Blower. To Sanata Kabiru Garba Marafa ba warin Lauli Ɗan Iya bane.
A siyasance.
A siyasance ba warin Gwamna Bello Matawalle bane.
An mai gidan.
Kwarai ku, sai dai jera tare da Yarima. Don Sanata Kabiru Garba Marafa ba a taɓa sanata ba duk Zamfara irin shi. Kuma ina da hujjoji na hirar da na can baya, zan ba da misali guda kan iftila'in da muke faruwa da shi na insecurity. Sanata Kabiru Garba Marafa shi kaɗai ne ke tashi cikin Senate ya bayyana halin al'ummar jihar Zamfara, halin da suke ciki.
Wanda har ya ƙoƙari ya samo ma jihar Zamfara wasu kuɗaɗe, har sana ta ba da approval, Aka yi komi, har aka ba da kuɗin.
Amma ba da su.
To akwai wanda zaka ce wai shi ba kowa ba ne a jihar Zamfara, ko kuma shi mahasadi ne? Gwamna fa da kanshi ya ce yana iya raba gwamnati rabi ya ba Kabiru Garba Marafa rabi, inda ana yi.
Marafa rabi.
Kaga in har mahasadi ne shi Marafa, koyaushe ni na faɗa wa mutane, shi yana ƙoƙari ya kare kanshi, ya ƙara interest ɗin shi da na al'ummar shi. Ko yanzu don wasu abubuwa su zo sun faru, ni ban ɗauke su wani abu ba a siyasa. In ka zo shin faɗi ni mutum ne.
Al'umma na jin ka.
Al'umma na jin ka, ni yayi. Ba sai ka tsaya ka ɗauko Marafa ya ce ma shehi kaza ba, shehi ya ce kaza. Mu mun taɓa zuwa muka ce Matawalle ya ce ma Yarima kaza, ko muka ce Yarima ya ce ma Matawalle kaza? A'a, mu muna zuwa ne da fact. Su ke mulki. Illa kullum ni ina kallon wasu jahilai daga cikinsu, sai su ce wai kuna hasada. To shi Matawallen da ya takara ta ɗaya, Mamu bai kare shi primaries, hasada yake ta Abdulaziz? Ai nema ne, kuma nema ita siyasa kamar kasuwanci ce. Ma'aikacin gwamnati wani na yi, wani na kasuwa, wani na siyasa. So in yanzu mun zo mun yi challenging policies ko gwamnatin Matawalle, ai muna nema ne mu kawo mu wanda muke ganin ya cancanta. To wannan kenan. Ni tuni ga shi Murtala Jangebe, ya kamata ya san in za su shigo su yi kalamai, su san irin kalaman da za su faɗi, idan ba mu tsoron su. Ba su da wuta, ba su da aljanna. Wallahi tallahi, hayas a kashe mu. Shirya mu mun shirya shi. Duk da ya ce sun san yadda suke cin zaɓe, sun san yadda ake cin zaɓe. To ana cin zaɓe ne haka kawai ba al'umma?
Cewa ya rubuta aka sun sani da aka yi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ni dai a ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe, duk zaɓuɓɓukan da aka yi ni ban san inda aka rubuta ba.
Zaɓen aka yi.
Jama'a za su hito su zaɓa, su dangwala, su yi abin da ya kamata su yi. Ni dai a Tsahe ban san wani wuri ba, amma dai a Tsahe.
Ita a hujja mai ƙarfi mu je.
Yawa.
To ka kuma saurari kalaman Barista Suraji Haske.
Na'am.
Kuma ka ji ya faɗa ƙarara cewa su Abdulaziz Yari ba su da wani tasiri a siyasa. Hasali ma sun san dubarun da suke bi su ci zaɓe.
Wato Abdul, shi
Kuma ya ƙara ya ma ce in shi Baba Abu Yaro yana kallon ire-iren su Abdulaziz aljannu kamar yadda faɗa. To shi Matawallen mai gidansu ifiritu min aljannu ne. Kaga Uban aljannu kenan.
Allahu akbar. To kaga dai duk ga magana suka kiɗin su, suka rawar su. Kamar yadda shi Baba Abu ya faɗi, ko su so ko su ki, Baba Abu ni abokina ne, ya san ni, na san shi, muna mutunta juna. Kuma shi ni tuni dama duk wanda ya ce ya yi haƙuri, duk wanda ya ce zai faɗi gaskiya zai fuskanci an ga matsaloli ke Abdul here and there. Amma dai shi Suraji Haske sai na je yana ta badan badama, ya ƙi kun tambaye shi, ya ƙi ba da ansa straightforward abin da ya kamata an tambaye shi.
Ya ta lungu lungu.
Ya ta lungu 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 lungu, sai ya kawo ba a haihi ba Abubuwan lokacin da yana kaza, lokacin da yana kaza, lokacin Ai so da yawa za ka haihi ɗa ya zo ma ya hika komi, ya hika sanin ta, ya hika komi.
Ya yi legal advisor.
So ni tuni na san Suraji Haske by face, na san mun taɓa aikin hajji tare da shi lokacin mulkin Yarima. Mun taɓa aikin hajji tare da shi, mun zauna ma gida guda tare da shi. So matsayin shi na babba, ya girme ni, na san shi by face, amma shi bai san ni ba. Kuma da yake magana su Abdulaziz, ba da shi muka ci zaɓen 2011 ba.
Ok, wanka yi.
Kwarai.
To fa.
Wanka yayi. Ai bidiyon shi na nan da ya wanka. Matawalle ya te sun ka bi Mamuda an ka faɗi. Sai daga baya ya zo wanka biyu Abdulaziz, kuma Abdulaziz ya mashi 19 ta arziki. Bai ɗauki wannan wani abu ba. Wala ina respecting ɗin shi matsayin shi na barista, amma shi ya sani, kuma al'ummar jihar Zamfara sun sani ni Matawalle Magusau.
Shi hujjar da ya bai cewa ire-iren Ikira Bilbis da aka yi mazigidir a lokacin da suka je yin firamare a 2019, irin zanna da an ka ɗauko some al'umma sun yi yunƙurin halaka shi, irin ɗan Maliki.
Da yayin yunƙurin shiga gidan goga suka hana shi, a ta bakin shi har yake kiran ya laita ni shi da gidansu bai iya shiga. Wai su aka dubi a kira aljannu gidan siyasa. To ina an ka aje Matawalle?
To ai su
Kuma ya zargi kun kasa cin primary 2019, amma wai sai kun zo kun ka ce kun ci general election.
Ai wannan rigima ce ta cikin gida wadda ta faru tsakaninmu, wadda lokacin babu irin kallo da al'ummar jihar Zamfara ba su mana kan harkar insecurity. Amma jagoran mu sanda abun ya faru, wasu na kuka, wasu na ni, bayan an ansha mulki an ba Bello Matawalle, ya ce ku yi haƙuri, akwai abun da Allah ka son ya nuna ma al'umma.
ba lokacin
Shin yau ga harkar insecurity, Abdulaziz bin gwamna, a wace muke? Ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe.
Ko yaushe suna magana ko an samu sauƙi he da inda an kai.
Subhanallah.
Nace ko yaushe zaka ji kalaman su ke.
Subhanallah.
Eh to abinda suke
Duk dai ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe, ni ban ce Gusau ba ko Mahwara ko wani, billahi allazi la ilaha illa huwa, gwamnan mulkin Abdulaziz da mulkin da muke ciki yanzu na harkar insecurity.
Kana ikirarin wannan?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Tsahe ba mu bacci. Ba mu san a shigo cikin gari ba, a yi attacking ɗinmu, a yi kashe-kashe, a ɗauki al'umma. Ka je garin Magazu cikin azumi da azumin su ga baki, me ya faru? Ka je ka ga IDPs ɗin da ke Tsahe local government. Duk lokacin Abdulaziz ban mu san wannan ba. Mu abin da muka ɗauki harkar insecurity Allah ne, amma su suna so su siyasantar da abu, su nuna shin tun da ake harkar insecurity akwai cikin su ko shi Murtala ne ko shi ne ya ce Abdulaziz ya ce ko ina yana mulki bai taɓa sympathizing ba. Ni kuma billahi lazi na san Sanusi Rikiji shine shugaban kwamitin da aka sa duk inda wani ibtila'i ya faru za su je su jajanta su kai gudunmuwa.
kwamitin da aka saka
Kuma ni na gan shi ya zo Tsahe tare da Malam Ibrahim Wakala, na gan shi Anka, wallahi akwai da muka ji Anka da Aminu Sanin Jaji muka isko Rikiji Anka, sai da muka bari ya gama abin da yake ya bada gudunmuwa ta IDPs. Amma mu yanzu a Tsahe na kalubalanci Suraja Haske ya gaya ma rana guda da gwamnati ta Tsahe.
Amma ka ji kwamishinan ku na tsaro a BBC abin da ya faɗi, ko kwamishinan jihar Zamfara na tsaro kuma Tsahe ne.
Ni babana ne wannan.
Eh, wani misali ne.
Wallahi babana ne, ni ina tausaya mashi saboda ƙanina yana cikin iftila'in abin da ya faru na matsalar insecurity. Ni abin da nake so da su, su aje maganar insecurity, su sa siyasa cikin shi. Su Allah ya shugabantar yanzu, su hito su yi ma al'umma abin da ya kamata. Wanda hawa ta sanarwa na gani daga Sa'idu Mai Shanu cewa kowa ya kare kanshi yanzu. Sai yanzu mun ta kira cewa sulhun nan ba alheri ba ne. Kowa ya san lokacin mulkin Abdulaziz mutanen nan an kusa kai su ganga. Mutanen nan babu rayuwar Bello ɗan Kande da ba su nema ba, Allah ya ji kanshi da rahama. An shigo da strategies na a kai mutanen nan ƙarshe, amma ana zuwa aka ce an yi sulhu, mutanen nan suka dawo suka yi repression. Tsakanina da Allah da Annabi, ƙaramar hukumar mulki ta Tsahe yanzu halin da muke ciki, wallahi sun matallahi gwamma 2011 da 2019 da halin da muke ciki yanzu shekara 3.
Abin ya ta
kan harkar insecurity. Kuma kowane ne an yanzu ga misali nan ga shi mai girma kwamishina na tsaro.
An mai takaka gida.
An mai takaka tsakanin gidana da gidan shi bai wuce gida 10 ba ko 7. Tsakanina da Allah ba mu bacci ba, ba mu kwana anguwa ba a ranar. Day in day out Tsahe ta zama kufai. Na kalubalance su duk wanda ke da mukami gwamnatin Matawalle, in ka cire Aminu Mudi babu wanda ke kwana Tsahe.
Dukkanin su?
Sai Haruna Sallau.
Kwamishinonin ku huɗu ha.
To
akwai Ali MC, akwai Abu Dokta,
ba za su dan zo kwana ɗaya, za su dan zo kwana ɗaya su Za su zo kwana ɗaya su koma, amma dukkansu za su iya sati 2 ko 3 ba su kwana Tsahe ba.
akwai shi Mamman Tsahe.
Amma za su zo Tsahe su ɗan kwana 2 su koma, kuma su ma tsakaninsu da Allah sun san babu tsaro. Wallahi Tsahe babu tsaro. Ko su ki ko gas su ki ko a kashe ni ko a ma wani abu, magana ta gaskiya ina magana da yawun talakawan Tsahe.
Ban magana ka aje magana siyasa yanzu gihe guda. Tsakani da Allah, al'umma Tsahe, Abdul, suna sauraron mu, duniya na sauraron mu, Tsahe babu tsaro. BBC ina ga suna da lambar mutanen Tsahe ba ta ma da iyaka. Garin Magazu in ka je yanzu akalla akwai mutum kusan 60 da wani abu hannunsu yanzu.
73 sun ka gaya mana.
So ni ban da numbers.
Eh, su suka ga.
To suna hannunsu. Suka shigo suka ci karansu ba babbaka for more than 4 hours. Akwai sojoji Tsahe, akwai Akwai su Magazu, akwai babu abin da babu.
Akwai su Magazu.
Su yanzu self defense suka ce kowa ya kare kanshi.
To ai wannan magana ta Sa'idu Mai Shanu ma ba ta inganta ba.
To in ma dai ta inganta ni
Don bai magana da yawun gwamnati.
To in ma dai ta inganta, in ma dai bata inganta ba, ko a musulunci an ce ka kare rayuwarka.
Eh, haka ne.
To mu muna nan muna ƙoƙari mu kare rayukanmu.
To.
Yawwa.
Ni zan ke tambaya ko? So yanzu mu je 'yan ɓangaren gwamnati fa, har wa yau lokacin da aka yi yunkuri ko kuma aka yi taron manema labarai cewa akwai yiwuwar za ku canza sheka kuma jam'iyyar PDP ma ta karɓe ku. Mun je fa har sabon waƙa suka yi muku ta Allah raka taki gona. Kuma a bi ma'ana a tahiyar ku ba ta da wani alfanu ko ba abin da za ta iya hanawa a jam'iyyar APC. Shin ya kuke ji idan za a dubi gungun ku na siyasa da ƙarfin ku da iyawarku da ƙwarewar ku ta siyasa a ce ku Allah raka taki gona, ba ku da wani amfani a jam'iyyar APC?
To zan mu Murtala Jange da adalci. Dan ya ce duk wanda ya ce haka nan ba ɗan siyasa ba ne. Saboda Thunder Blower kusan kowa na binta, na bi shi, na saurare shi har sau biyu, 43 minutes ne ko 47 minutes. Na saurare shi, ya ce duk wanda ya ce haka nan kamar yaron ga wanda in yana magana da ku kamar ya buge ku, ku yan jarida, Wanga yaron ɗan ƙaura.
Anas Kaura. Anas Kaura.
In yana magana yadda ka san siyasa, yadda ka san yaƙin soja, yana wani kumfan baki, yana wani ne kuma baki. Ita wani siyasar ga kamar yadda sun kace Allah raka taki Ita magana ga al'umma ke yin ta.
Ala basira da ake yin.
Tsakani da Allah, tsakani da Allah mun hisu al'umma. Ni na faɗa maka ƙaramar hukumar mulki ta Tsahi, aka taɓa man tambaya akwai kwamishina
Cewa ya za a kai mun kwamishina huɗu da masu mayan mayan mukamai?
Da SASA ina ga sun kai biyar ne ko shidda da permanent sakatare da wane ne.
Commission.
Na rantsi ma da Allah, duk wanda ma ya raɓi ita wagga gwamnati yanzu, inda yana da karsashi, wallahi karsashin shi ya zubi.
A Tsahe?
Kwarai.
Jama'a Tsahe wannan jinka.
A'a, ai na faɗa maka ba su da uba ga siyasa, ba su da uba ga siyasa. Yanzu dokta, lokaci ya yi na siyasa wanda Dr. Bello Matawallen Maradun zai ta Tsahi cikin shekara 4, ni zai faɗa mana?
Babu shi.
Babu shi. Officially bai taɓa zuwa wani official aiki ba Tsahe local government. Na ƙalubalanci duk kwamishinonin da duk masu mukaman, sun san mu, mun san su, duk da mu an kai sun san mu, mun san su. Shin menene
Me ka jiwa musu su haɗu aiki guda
guda wanda ya amfani talakan ƙaramar hukumar mulki ta Tsahi
wanda gwamnatin nan ta yi?
Ni zan waɗa musu guda wanda Abdulaziz ya yi. Ban zo da doziyar wannan ba, amma dai zan gaya musu guda: masallacinmu na Hamsu Salawatu, masallaci na biyu, gwamnatin Mahmudu Aliyu Shinkafi ta rushe mana.
Buhari ya kaddama ko?
Wanda Buhari shugaban ƙasa ya ƙaddamar.
Da ni
Gwamnatin Mahmudu Aliyu Shinkafi ta rusa, ta ce za ta yi, ba ta yi ba. Amma dai Allah ya ba Abdulaziz Yari iko cikin shekarar nan 4 ya kammala mana wannan masallaci to standard.
2014 Muka kaddamar da shi.
To standard. To shi ɗai su kawo irin shi wanda gwamnatin
Ba wai cikin garin Tsahe ba in.
To ina aiki, ai ba inda ba mu zuwa. Na dai san gini guda wanda kuma save 1 million life
Wakil kuɗaɗen nan da aka turo.
Wanda kuma kowa san counterpart ne tsakanin wasu hukuma na Turawa da gwamnati Kuma in Allah ya so ya da asibitin nan da aka gina, ita kaɗai ce lokacin sai in ga yara suna gaddama da wasu 'yan gwamnati sai su ɗauko ta a social media.
Counterpart fund ta Najeriya.
So Thunder Blower gado ba ta hita girma ba asibitin.
Subhanallah.
Ɗakin shan magani ne ma, ba asibiti ba. Kuma ba gwamnatin Zamfara ta yi ta ba. Amma dai officially gwamna Bello Matawallen Maradun ya hito ya faɗa mana ko su Ai an sha ruwa, yanzu siyasa ta yi. Ka taɓa ce mana za ku haɗa mana program mu da su mu zo mu zauna. Kowane ne daga ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, kowane ne.
Shirye kake.
Ni Nura ba sai an kira kowa ba, muna da elders masu bin Abdulaziz Yari. Duk ku kira kowa, ni ku kira ni. Zan zo da abin da Abdulaziz ya yi cikin shekara 3 ko 4 in gwamnati ta ƙare. Su zo da nasu, da kuɗaɗen da Abdulaziz ya karɓa, da kuɗaɗen da sun karɓa, da bashin da sun ka ci, da bashin da mun ka ci, da abin da mun ka yi cikin shekara 4, da abin da sun ka yi cikin shekara 4.
Sai a aza ga
Sai a aza ga hauhai, a ɗauko kowace sector: education, health, transport, human development, everything, agriculture, everything. Sai a zo a aza ga haihuwai. So shi ne zai sa ai talakan Tsafe sai ya zaɓe ka. Kamar yadda Baba Abu ya ce, mu aljanu da mu ba aljanu ba ne.
Mutane.
Mutane dai ne a gare mu. Amma shi Surajo Haske ya ce su ifiritu wasu ne jinu.
Ifiritu
To sai Shin buge mutane za su yi zaɓe?
Ba aljannu kenan.
Ifiritu za su turo su bubbuge mutane ko su tare a anshe akwatuna ko a yage zaɓe ko a yi ni ko a yi mu? To duk ma dai shirin da suke da shi, wallahi tallahi mun shirya.
To.
Ai in ka ga an maka maguɗi, duk ɗan gwamnati ni muna maganganu da su. Wallahi Nura, kashi za mu ba ku, mu kore ku, mu rubuta abin da muka ga dama. Na ce inda ba majority ne.
Gaskiya.
Sannan ga kwakwaran misali da zan ba su: shugaba Muhammadu Buhari da ya zan shugaban ƙasa a 2019, izina ne ga kowa. Goodluck Jonathan babu abin A 2015 babu abin da bai da shi.
2015. Kuma ba abin da ma ba.
Babu abin da ba a iya yi.
An ma yi din.
An yi ɗin.
Ba su yi aiki.
Ba su yi aiki ba. Mu mun dogara ga Allah, kamar da jagoran mu ya ce da muka ji shan ruwa a garin Talatan Mafara. Ba mu da wani ƙarfi, ba mu da wata dubara sai ta Allah. Kuma su jama'a su ne siyasa, kuma su ke yin ta, kuma su za su yi ta. Ban sanar mu Gusau ba, amma dai Tsahe, Tsahe ƙaramar hukumar mulki ta da na hito, ku rubuta ku aje, muna da runhuwa 200 da wani abu. In Allah ya so ya yarda, idan sun ci runhuwa 10 sun yi ƙoƙari.
Wanga fa kirari ne babba.
Cikin 200 da wani abu sun yi ƙoƙari.
To magana hazarar bunu.
A'a, Dokta, ai hira tana nan, hirar suna nan, record is there. Kuma za ku haɗa mu da mu da su, ku kira duk wanda za ku kira. In ɗan Tsaye bai iya zuwa, ku kira ɗan Gusau ko ɗan Anka ko ɗan wani wuri ya zo, sai ya faɗa mana ta ina za a ɓullo ma jama'a. Ko kashi za a ba mutane, ko ƙarfin gwamnati za a yi amfani da shi, ga ƙarfin Allah. So mu ba abin da ya dame mu. Mai girma gwamna da ya fito ya nemi takara, Allah ya bashi gwamna, wayan shi ya bashi, ƙarfin shi ya bashi.
Izza ce ta Ubangiji kawai.
Ko shi Sanata Marafa da ya faɗa har abin da ya faru ya faru, ai bai taɓa cewa ƙarfin shi bane. Ya dai ce ya yi claiming right ɗin shi, sun samu matsala shi da Abdulaziz, Allah ya nashi To kuma mun yarda da wannan, kuma yanzu za mu hito mu jarraba.
Abin da kira shi neman haƙƙi.
Amma sai a ga Haske, sai a ga Yusuf Idris, sai a ga shi Jangebe, sai a ga wannan yaron wanda ni wallahi ban iya ba shi ansa, saboda ni na ɗauke shi kamar yana da wani problem a kai. In kuma bai da problem, to yana da ƙarancin ilimi. In kuma bai da ƙarancin ilimi, to yana da ƙarancin wayewa. Za ka ji ya zo yana faɗin maganganu da ka san wala da Anas ya sa hannu ya buge ka ko ya buge Abdul, yana wani kuwan baki. Sai a sa ba ka yi kuwan baki talaka da ƙuri'ar shi, PVC shi ranar zaɓe.
Kuma an ci talaka mai ganin iyakar sarki.
Sannan mu san da suke cewa wai an rubuta an yi ne, mu babu opposition. Sannan mun kai zaɓe 2019 babu opposition. Ai ƴan uwanmu NGF da suka yaƙe mu lokacin ni ina ɓangaren Abdulaziz, da sun shiga opposition aka ce ko Mara takarar gwamna ko Dauda ko Jaji, na rantse ma da Allah da mun sha waya. Ita ce magana ta tsakani da Allah. Amma dai mun je kotu, kotu ta ce muna iya shiga zaɓe. Saboda haka sun koma baya.
Sun san abin da suka kulla, suna da shari'un da suke son su je gaba, ba su shiga zaɓe ba. Su masu ikirarin yanzu mutum daga lokacin sai ba Abdulaziz ya game da su kamfen za su wuce, a tsaya a gaisa, a buge hannu. Hotuna na nan da su Musa Mallaha a yi wasa da dariya. Ba mu ɗauke su 'yan adawa ba, mun ɗauke su kawai sun yi to nema, kuma sai ga Allah yi su. So siyasar da an kai 2011 ne ita ce na ɗauka za a maimaita yanzu. Ga gwamnati, Ga gwamnati, ga inda al'umma suke.
Alƙalin da sun nuna. To.
Wallahi dokta, ga gwamnati, ga inda al'umma suke, kuma su al'umma su za su yi judging. Amma dai duk matakan da suke ɗauka da mitin da suke yi ƙarƙashin ƙasa, ba wai uwayen gidanmu ba, ba masu bi masu ba, mu 'yan ƙanana duk abin da suke ƙullawa muna ji.
Ana kullin kenan.
Wallahi ana ƙullawa. Duk abin da suke ƙullawa, dokta, tsakanina da Allah da Annabi, in ma za su yi mitin su dinga cewa a kashe waya ko su dinga ba da Qur'ani a rance, in kai to baka ba wani labari. Ina faɗa maka dokta, ita ne wa gwamnati ko to duk abin da ta yi ga hannu yake nan.
To, subhanallah.
Ko mun shirya bai shi.
To yanzu idan an cimma matsayin shiga jam'iyyar PDP, wace matsaya kuke kallon ma siyasar?
Na'am. To kaga kamar yadda mai gidana ya faɗi, Sanata Kabiru Garba Marafa, cewa a chairman na PDP saboda over anxiety da jin daɗi zai karɓi irin waɗannan mutane masu daraja cikin jam'iyyar shi, ya sauri ya hurta, ya ce to yayan shi ya ɗaya kuskure, bai bari aka gama 'yan tattaunawar da ake yi ba. So yala Allah shi ma jagora in duk sanda muka je shan ruwa yana faɗin cewa a ɗan jira an gama shan ruwa, yanzu ya ma ban mafara, yau ya tafi Abuja, ko muna sa ran daga yau zuwa gobe za mu ji matsayar da aka cimmawa ta inda za a kuma da inda za a tafi. So yala Allah ko jam'iyyar PDP ko ba jam'iyyar PDP ba, su
Yanzu mu kaddara bisa kaddara ta Ubangiji kun shiga PDP, wace makoma kake kallon mu siyasar ku in kuka yi joining forces da PDP ku tunkari gwamnati?
To. Kai. Inna lillahi, alhamdulillah, ai kuma shi kenan. A ai kuma ai ba wai Zamfara ba, Najeriya ma insha Allah jam'iyyar PDP za ta anshi mulkin Najeriya.
Kuna da wanga.
To yanzu inda suka koma can inda shugaba Muhammadu Buhari yake, me mazan harawa?
Shi shugaban ƙasar.
Eh, me mazan harawa?
To ai ba mu san.
To dokta, nan ma da ya zo campaign 2019 cewa a ci abinci, in ma haɗan za a yi a ci gaba da haɗa. Kawo man project ƙwara guda wanda shugaba Muhammadu Buhari ya mazan hara.
Directly daga gwamnatin tarayya
A ce ga shi yau an zo an yi commissioning Goodluck Jonathan ko ga Federal Secretariat can ya gina, tana na ana ginawa ba a gama ba.
Ga wannan makarantar ga special school na ya zo ya commission.
Ga special school, ga FUG. Cikin shekara 6 ina ga yana mulki ko yanzu ba Buhari zai yi 8, saboda Allah ya yi mazan hara. So mu koma mu PDP, in ita ce ina faɗa maka za mu ƙara ƙarfi with purpose, ƙarfi na gaskiya wanda za mu tunkari ba wai jihar Zamfara ba, gwamnatin tarayya. Su bari ya su tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa su zo da shi Zamfara, su APC, don mu mun gama da ita.
A Zamfara.
A mun gama da ita. Su zo da shi su ce ga Rotimi Amaechi ko ga Tinubu ko Osinbajo ko wasu zo su ce mana ga abin da suka zo mana da shi Zamfara, ga ɗan takarar shugaban Ga hajarsu.
Ga hajarsu.
Mun ko jam'iyyar in ma PDP muka koma mana da hajar talla. Don ko yanzu wanga duk zamanancin da muka kawo mulkin da PDP ta yi muka ta yi shi. So abubuwa sun faru a siyasa, in za ka yi suka sai ka yi suka. Harkar insecurity mi gwamnatin tarayya ta yi mana a jihar Zamfara? Mi gwamnatin tarayya ta yi mana? Waye ta yi magazo jajanta mana daga gwamnatin tarayya ko daga gwamnatin jiha? Amma gaskiya ita gaskiya guda ce. Jiya Dr. Aminu Sanin Jaji ya tsaya Magazu kuma ya Ƙashin kanshi, kuma ya jajanta ma Al'ummar Magazu.
Shi ƙashin kanshi. Na ji har gudunmuwa abinci buhu 500.
Wallahi na ga ƙani na ya rubuta Musa Fata. So ni ko da babu tafiya guda da shi, da na taɓa yin tafiya shi sanda ana haɗe ana tafiya normal. Ina son strategy siyasa shi saboda yana koyi da mai gidanmu, jagoran mu Abdulaziz Yari Abubakar. Yana son a yi siyasa daga grassroots, a taimaki al'umma, kuma bai violence kamar yadda su muna jin bayanansu abin da suka shirya.
Ko shi Ko yaushe zaka ji ya ce shi bai goyon bayan ta'addanci ga harkar.
Amma dai time will tell. Bai goyon bayan duk wani ta'addanci ga harkar, amma dai ya yarda a zo a yi. Wallahi ba ina yabon shi ba ne ko don wani abu, ko ya san ni by face. Yanzu haka yana da number shi, yana da number ta, da mun yi mu'amala ta kurkusa. Amma dai yanzu ba mu tare da shi a siyasance, kuma ba zan hito ko shi ne abin da bai kamata ba kan ɓangare na na siyasa zan kalubalance shi. Amma dai ni tuni har yanzu ina yaba mashi ga irin yadda yake yin abubuwan shi. Wallahi magana ta gaskiya, ya tsaya Magazu kuma mutanen Magazu sun ji daɗi, kuma muna godiya, alhamdulillah.
To yanzu Alhaji Nura, ina so karamar hukumar ga mulkin ku ta Tsafe, wai mi a matsalar? Saboda dai abun ya ɗaure ma kowa kai. Before now a ƙananan hukumomi, musamman garin Tsafe, inda aka ɗan inda ke da relative peace, tunda cikin hirarrakin da muka yi da al'ummar Magazuwa sun ce hitina ta koro suka dawo Magazuwa suna Tsafe domin nan sassaucin yake. To amma recently issue ɗin nan na Tsafe yanzu ya zo on the public limelight, ko yaushe Tsafe kake ji. Wai akwai wata special problem ne yasa wannan ibtila'in na tsaro yanzu ya karkata zuwa garin Tsafe da irin ƙauyukan Magazu da
Gaskiya, dokta, magana ta gaskiya, gwamnatin Bello Matawallen Maradun ta yi failing kan harkar tsaro. Shi ya kawo mana halin da muke ciki yanzu, because ta yi duk abin da ya kamata ta yi ta sunan sulhu da mutanen nan. Ni na san lokacin da ba su ko iya shigowa Tsafe lokacin mulkin Abdulaziz, ballantana su kawo mana attack. So mutanen nan sun yi ƙarhin da duk baka taɓa tunani ba, wanda sai dai mu roƙi Allah ya kawo mana sauƙi. Ni na ta'allaka wannan al'amari ga Allah Subhanahu wa ta'ala, da kuma inda zan soki gwamnati, ita Allah ya ba takalihu kare rayukan al'umma. To tsakani da Allah da Annabi ta yi failing, babu wani gaskiya matakan nan ba su gamsar ba, despite muna kwamishinan
Matakan da aka ɗauka To amma yanzu kun taɓa yunƙuri wai ku samu kwamishinan na tsaro ganin cewa mahaifar ku haito?
Ai shi kwamishinan tsaro duk abin da ke nan ba abin da za a ɓoye mashi. I don't know ko to I don't know zan fassara shi gaskiya, amma dai mahaifarka kuma ka san abin da ke nan. Duk ɗan ƙaramar hukumar mulki ta Tsafe, dokta, na yadda Thunder Blower, idan na yi ƙarya su hito nan su ƙaryata ni, ko wani ya hito ya ƙaryata ni. Ku je Tsafe da microphone ɗinku, ku zagaya, ku ce don girman Allah me matsalar tsaro? Kowa zai gaya maka gwamnati ta kasa. An ɗauki mataki, za su ce maka ba a ɗauka ba. 90% na mutane za su gaya maka haka. Gwamnati ake wa, mun san duk language ne za a yi amfani da shi, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza. So saboda haka ita Tsafe Local Government yanzu addu'a jihar Zamfara take nema da sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, amma Tsafe babu tsaro kwata-kwata.
To cikin watan azumin nan jagoran ku ya rarraba kayan masarufi ga marasa zarafi.
Na'am.
Amma abun mamaki sai ga su wasu marasa kishi suka yi yunƙurin hana wannan aiki.
Na'am.
Wai ya kuka ji?
To, na farko dai zan fara gode ma jagoranmu Abdulaziz Yari Abubakar bisa ga irin hidima da ya yi da al'umma cikin watan nan na azumi. Da yakan ba mu 'yan siyasa a raba rufa-rufa, a taimaki ɗaiɗaiku, a ba al'umma wanda ke da rabo ya samu. To amma tun daga last year zuwa this year abubuwa sun canza. Zamfara Circle an ba su kaya su raba ma IDPs, kuma dalilin da yasa ya ba su kaya, ya ga irin effort ɗin da sun yi internationally, wanda su Bulama Bukarti, Suwaye suwaye suka shiga cikin ɗan lokaci aka tara ma jihar Zamfara kuɗi, kuma suka je suka raba ma IDPs abun nan. So sai mai girma jagora ya ga da ya ba mu 'yan siyasa mutum za a ce an siyasantar da abun, ko ni ina kallon akwai wata 'yan uwata ko ɗan uwana ba IDP ba ne, in taimaka mashi.
A zo
Sai ya ce to ƙungiyar nan dai ba ta siyasa ba ce, kowa ya san abin da suke yi a jihar Zamfara. Hasali shugabanta ni ƙanina ne, dan ɗan Tsahe ne. Wallahi dokta, ban san sun je sun ɗauki list ɗin 'yan gudun hijira ba, sun ba su kati, in an zo za su ba su abinci. Wasu 'yan gudun hijira 'yan babban ƙauye suna da zuwa gidan mahaihiyata, sai suka ji labari, sai suka yi man magana. Sai na kira Dr. Aminu, sai na ce, "Dokta, ya?" Ya ce, "Eh, Allah ya nuna mu gaisa, ya azumi, ya kobi?" Na ce, "Da Allah, kaji kaji kaji, wasu 'yan gudun hijira ne." Sai ce bani, "To Nura, ka san kai yayana ne, kana son in samu matsala, kuma na san kai ɗan siyasa ne. Ba mu nemi kowa ɗan siyasa ba da muka zo yin wannan aikin. Kuma na san coordinator na Tsahi, I know how that boy is very strong da ya tsaya ya abin da ya kamata." Ya ce, "Kana so in samu matsala yanzu ka zo man da wata magana?" Na ce, "Wallahi ban so ka samu." Ya ce, "To ka ƙyale su, ba rabon su ba ne, in za mu yi second round kila a ba su, amma ba zan yi entertaining wata magana ba," saboda yaro ne mai amana shi dokta. Wallahi yaron nan Allah ya sa mashi ɗaukakar da baka taɓa tunani ba, because na gan shi Aljazira ya yi hira kan abubuwan da ke faruwa, wanda in ka faɗi ga lokacin mu 'yan siyasa sai a ce siyasa ce, sai a kama ka yadda aka yi musu ɗan malikin gidan goga, su ɗan Kande, aka kai su gidan yaro, su Mugira, suwa suwa, aka ta neman su ana kama su. To in ka faɗi sai a ce baka son tsaro, ka tada husuma. Amma yaron nan he go on ya ci maganganu wanda na san har gidan gwamnati ya ji, kuma sun yi zama da sauransu da wasu abubuwa, su Dr. Somte Shinkayi, Tijjani Salihu Shinkayi, na san su mutane ne masu ƙana'a da riƙon amana. Sai jagoran ne ya ce, to bayan na 'yan siyasa, wannan da Allah gashi su je su raba. Kuma suka je successfully suka yance. To amma daga baya shi jagora ma an ci ƙarhin shi ne cewa a sa kwamiti na jam'iyya su je su sanya ido, saboda ɗan adam ajizi ne, su je su sanya su ga yadda aka gudanar da abun nan, amma ba su da hannu Wallahi ba su da shi.
na sanya wajen raba shi.
Ni na gaya ma ga yadda ne da dokta.
Ƙwarai ko, kaga clear example.
Kaga is a clear example. So kawai sun je sun shi bai ma so haka ba, ya so a bar su na ga ma a mentioning suna su je su raba. Ma dai haraka ta al'umma wasu suka nuna dai a dai je a yi a yi a yi a yi. So yanzu an zo ni dai Tsahe ban je wurin ba, amma akwai ƙannena da suka je da abin da na gani ga social media. Wallahi dokta, tsohuwa, tsoho, yara marayu da ba su da uwa, ba su da uba, ba su da kowa, an ba su abun nan ya je ga hannunsu. Akwai wa'anda na ga suna kuka saboda ba su da abin da za su ciwo ballantana gobe. Kuma wallahi ba siyasa ciki.
A ƙwarai, to ai abin da
Suka ɗauki abun nan suka ba su abun nan, wai bai tashi ba, a zo a an tara al'umma cikin masallacin Idi nan makwabtanku.
Ƙwarai ko.
Za a ɗauki abun nan a ba su. 'Yan sanda suka zo, mutanen na Zamfara Circle da yake yawancin su duk lecturori ne irin ka.
Suka ba su permit.
Suka ba su permit cewa ga abin da suka yi. Ya Allah, matakin da suke so su ɗauka ga zaɓen 2023, sai suka fara applying ɗin shi ga IDPs. Mutumin da kai baka ba shi ba, gwamnatin nan babu abin da ta yi masu, babu abin da ta tallafa musu da shi. Wasu sun zo, wani bawan Allah ya ɗauko abun shi ya ba da, ya ce a ba su. Yau da wurin da muke rabon namu ne na 'yan siyasa suka yi attack, sai in ce ba matsala, siyasa ce. Amma wannan mutanen Madani da Wonaka da Ruwan Ɓore da ina da ina suna nan, za a gansu suna yawo cikin garin nan, ba su san inda za su ba. Su ne aka ce su zo ga abun masarufi, Abdul, su je su taba. Wannan wani irin cin amana ne?
Wannan wani irin rashin hankali ne? Wannan wace irin siyasa ce? Ku bar mu mu 'yan siyasa ku yi da mu. Amma menene an nemi a taimaka ma mutane, ku zo kuna cin zarafinsu, ku zo kuna ci masu mutunci? Akwai wasu members daga cikinsu wa'anda can gwamnatin mu ta Abdulaziz Yari suna cikin masu surutai, irin Spiro, kwamishinan menene ma yanzu da education.
Ma'aikatan.
Na rantse da Allah, da ya rubutu a Facebook kan su Zamfara Circle bai ci da daɗi ba. Dokta, ka yi googling, ko in ba abokinka ba ne, ka yi sace sunan shi a Facebook ka gani aka rubuta mashi.
Mu reaction din mutane.
Akwai 'yan gwamnatin ma da suka ce mashi, da Allah da Annabi muna ganin ka da mutunci, a shi kai baka da mutunci. Let him go back and read what people suke faɗa game da shi.
suke faɗa game
Akwai wani something Zauma.
Bello Zama.
Shi ma is part of he's part of Zamfara Circle before.
DG New Media na gwamnati. Vice chairman nasu.
Ahem, shi ma he wrote the same thing. Go and see yadda mutane suka yi reacting a social media, suka aji siyasa gehe guda, suka ce wai kowane irin rashin mutunci ne, wace irin gwamnati ce? Kullum gwamnatin nan, Abdul, abin da za ta ɓata ma mutane rai take yi, kuma wai har su ce za su ci zaɓe. Surajo Haske ya ce ya Abdulaziz yanzu da ya bar gwamna ya lullunka ma Gusau abubuwan da yake bata, sanda yana gwamna bai lullunka ba. Su yanzu da suna gwamnati ne suke ba da? Wasu ka ba wani abu ni suka ba da? Shi ne yake yi, ai yana da mukami cikin gwamnati.
DG ne.
Kullum sai dai propaganda, a kira mawaka a ta propaganda ga social media, a ta waƙe-waƙe, Allah raka taki gona, Allah yi ni, Allah yi ni. Shi ta tsada ita mace siyasa. Siyasa shi lokacin Mamudu aka ce mun gani a ƙasa. Wallahi gwamma Mamudu su 100,000 da Matawallen Maradun.
To, masu kallon mu, anan zamu ja akala wani.
A dokta, akwai tambaya guda.
Ok, to wace ciki?
Akwai abin da nake so in ruwa da shi.
Menene?
Yauwa, saƙona na ƙarshe gare su, su 'yan gwamnati. Ina so su saurare ni kuma su haɗa mana debate nan ni da su, ko 'yan tsaye ko 'yan Gusau.
Kai yanzu ka aza ta yi.
Ni yanzu na aza ta yi.
Duk mai so ya ɗauka.
Duk mai so ya ɗauka.
Suna jin ka.
Kuma rayuwa ta duniya, duk abin da suka shirya muna daidai da su. In daɗi daɗi, in rashin daɗi ba mu hata. Amma dai abin da suka yi ma IDPs, su sani duk duniya, duk duniya babu inda ba Allah wadai da shi ba. Wallahi dokta, na yi receiving call from Kano, Kaduna, Sokoto, duk inda muke da al'umma. Ka zo ka je da ake ɓatanci. Allah ya isan wanda ka zalunta, kana a bashi abincin da zai ci, ya take da malaman da ka ɗauka ka kai Saudiya? Ya addu'a su take da bawan Allah da an rabo shi daga gare shi, kuma za a bashi abinci, ka hana a bashi?
Maradun ya ce babu hijabi.
Saboda Allah da addu'a su ba ta da hijabi. Ka ce tsaye ga sunan suna yawo kwararo kwararo, gida ko na laka ne ko ya ka gina shi, in zaka ba su haya za su ansa. Na ƙalubalance su su zo mu je fannin lahiya da mu da su, gwamnatin Abdulaziz Yari shekara 4. Su zo mu je fannin noma da mu da su, su zo mu je fannin ilimi, su zo mu je fannin komi. I have the record.
Ko fannin hanyoyi.
Duk abin da ya ban zuwa shekara 4 shi na from 2015 to, a'a, zan tsaya 11 to 15.
To.
Kuma ina da su, suna da nasu, na san kowa suka ansa a gwamnatance. Mun san ko nawa ake masu deduction, mun san bashin da suka ci, mu mun san ko nawa aka bamu. Kuma in su ma suna da shi, sai su zo a baji ta ga waiwai.
Talakan su yi hukunci.
Talakawan Zamfara Da mutanen Zamfara sai su mana hukunci, sai su gano who is who. Ba su zo su ta kame kame ba, suna cewa wancan ya zagi wancan, ko wancan ya zagi wancan, ko su ci mutuncin mai mutunci, ko su yi mi, ko su yi mi. To in ma cin mutuncin mai mutunci ne, mu ma mun iya, muna da shi.
To, a Honorable Nura Ola Tsafe, muna godiya da ka samu dama muka yi wannan da zarfar tattauna. Lalle Wannan tattaunawa taka goron sallah domin tana ɗauke da ƙalubale da kuma zahiran abubuwan da suka bayyana na yanayin da jihar Zamfara take ciki da kuma abubuwan da ya kamata a ce an yi ma mutane a ta bakin ka waɗanda an kasa yin su a mahangar da kuke kallon ta siyasance. A madadin dukkanin waɗanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku da kuma abokin gabatarwa ta ni Anas Sani Anka nake ce muku ma'assalam.